Thank you very much. Ya sunanka?
Sunana Ibrahim, amma ana kirana da IB Musician.
Wow, nice name.
Thank you.
Please, Allah, ina so ka taimaka min ne.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
To amma fa ina jinjina basira irin taka. Yanda Harisu yaron nan ya warke ya samu lafiya. Na ce to ko kai ma kana da wani dafa'i ne irin namu na almajirai?
Amma da akwai ranar ƙin dillanci.
Ranar ƙin dillanci ɗaya ce. Ranar da rigar mai gari ta bata a gurin dillali. In ba a same su a gurin Adama ba sai me sai abu wani sarkin a sha kiɗa.
Gani nan zuwa yanzu yanzu kuwa.
Baka san yarinyar ba ne ba. Muguwar 'yar akuya ce kana ganin ta a nan.
Wace ce 'yar akuya?
Ke din.
To ni Hannatu Wargi ce ni daidai kugun kuwa. Idan har ni 'yar akuya ce kai kuma ɗan bunsuru ko?
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ban yi tsammanin ganin ka yanzu ba. Gashi maza ka je kasuwa ka karo mana kaya. Allah ga ta malam.
Me ake ciki yanzu?
A dama malam, dama wannan ne nake so in samu kanshi.
Anti, na kwana?
Na kwana, na gajiya. Har an fito?
Wallahi sauri ma nake zan je CDS ne saboda ina cikin ƙungiyar cigaban matasa.
Ok, to yana da kyau, Allah ya taimaka. Nace tun da kawunka ya fita, ko za ka taimaka ka kai ƙanwarka makaranta?
To amma dai gaskiya sai da gama ta sauri saboda gaskiya ba na so in makara.
To shikenan. Bintu, yi sauri ki fito ku tafi.
Ya ce mata ina jiran ta waje.
To shikenan. Bintu!
Tukur, an tashi lafiya?
Lafiya kalau Sadiya, gida ya aiki?
Lafiya kalau.
Madalla. Wannan kati za sa miki?
A'a, sai da ita zan yi.
Sayarwa? Ko ta zaki canja ne?
A'a, ba sauya wata zan yi ba, ina buƙatan kuɗin ne.
To, me zaki da kuɗi kuma raka da zai sa ki canja waya? Ki sai da waya ki kai.
Gimbiya ce ba ta da lafiya kuma tana buƙatan in kai mata abinci.
Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. To amma ina ganin ai ba sai kin sai da waya ki ba. Na ranta miki kuɗin mana, ku je ku yi amfani da shi, in ya so idan Allah ya tashi ka faɗarta sai ki dawo min da shi, ko kuwa?
A'a, ni dai kawai ka siya ka bani kuɗin. Na zan samu kuɗin da zan biya ka.
Allah zai hore mu saboda kuna buƙatar waya saboda kuɗin sada zumunci tsakaninku, ko kuwa ake gani? To amma nawa ke buƙata?
500 ma ya isa.
500 ta isa? To shikenan. To gashi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ga wayar ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Ina kwana malam?
Lafiya kalau.
Baba na ce na gaishe ka.
To alhamdulillah, yana lafiya ko?
Lafiya shi kalau.
Na amsawa.
Ko babana ya da shi zai kawo ni, sai kuma wata 'yan matsala da wannan yana da uzuri. Shi ne ce ga shi domin ba.
Wato wannan kuɗinka ne na abinci, sabulu da kuma sauran buƙatu. Yanzu bari a ɗauko littafi sai a rubuta ko?
Ni ma gashi aka ce in kawo ma a tsaraba.
To masha Allah. Madalla, Allah saka da alkhairi. Kai. A gaskiya na ji daɗi da kuka je gida, kuka sada zumunci, kuka taimaka iyayenku da aikace-aikacen gona, sannan kuma kuka dawo akan lokaci. Alhamdulillah, na ji daɗi. Yanzu abin da za a yi, sai ku ɗauki kayanku, ku je ku ajiye inda ku saba ajiyewa, ku huta. Zuwa can anjima kuma sai ku yi shirin karatu. Allah ya muku albarka.
Sam ba zan yarda da wannan sakacin naka ba. In ba ka yi abin da aka saka ba, sai yaushe za ka yi?
Ai haƙuri malam. Ai haƙuri.
Wa alaikum salam. Yawwa, kalla. Zan turo maka Mudi a bashi wani aikin, tunda ya kasa kammala wannan.
Malam.
Yi mun shiru. Ba na son wata magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye?
Kai Ibrahima.
Na'am.
Za ka iya riƙe shagon nan ba tare da kulawar Mudi ba?
Insha Allah.
To ka ci gaba da kulawa da shi zuwa wani lokaci. In ya dawo zai faɗa maka abin da ya kamata kai. Za mu je wani guri tare da shi.
Na'am.
Kai, tashi mu tafi.
Sa'adatu sa'ar mata.
Aibi.
Sa'adatu lafiya? Wani abu ne ya faru?
Gimbiya ce.
Gimbiya ce me? Me ya same ta?
Ba ta da lafiya, tana kwance a asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wani asibiti take?
Tana babban asibitin Daɗin Kowa.
Amma ya jikin nata?
Da sauƙi. Ɗauki wayar mana.
Hello kawu? Eh, yanzun nan? Ga nan zuwa insha Allah. Kawuna ne kira ni yana nema na yanzu yanzun nan. A wani ward take?
Tana ward 2 kusa da ɗakin yara.
To shikenan, zan zo insha Allah.
Allah ya kaka lafiya.
Kin ga mutuniyata, ya kamata mu haɗa kanmu in sake nema mana wata sana'ar da za mu dinga yi muna samun abin rufin asirinmu. Kin ga mun daɗe ba wani abu da muke yi wanda za mu dinga samun koda na abinci ne a ciki.
Ni dai ba na son tallan nan, wancan ɗin ma da ne ba kuɗi na samu ba sai ji buƙata da akai.
Kin ga ya ana taro ki kina ƙara gocewa?
Ni dai kawai wahala zan sha.
Sannu Asabe.
Yawa sannu.
Salamu alaikum.
Sannu alaikum salam.
Sannu Gimbiya.
Yawa sannu.
Ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya baki lafiya.
Amin.
Sa'adatu, ganki a waje mana minti 2.
To. Dan labarin ganta.
Ke kawo nan. Kulin na nawa ne? Wainan mata nawa ce?
Murin ƙirga.
Dakata. Kawai kamantawa zaki ki faɗi kuɗin.
To, kulin zai kai na 300, waina kuma za ta kai ta 480.
To, idan an haɗa kuɗin nawa kenan?
Ya kama 780.
Ba ta 1000.
To akramakallahu.
Ki raba musu kowa ya samu.
To
Allah ya karɓa.
Amin. Saboda haka a ki bashi.
Haba Sa'adatu, ban ji daɗin yadda kika yi ba, muka yi alkawari da ke za ki zo biki zo ba.
Amma ina faɗa miki dalili na ko?
A duk da haka biki ga yanda ran Madam Gloria ya ɓaci ba, har nema ta tayar min da hankali. Ita ce ma ta matsa min sai na zo wajenki.
Amma biki ga yadda jikin Gimbiya ya tsananta ba? Ni na yanke shawaran babu inda za ni.
Iye! Don kuturun wulakanci.
Anti Kyauta, ki kwantar da hankalinki. Da zaran ta samu sauƙi, tafiya babu kama hannun yaro.
To wallahi biki isa ba, na rantse da Allah yarinya kin yi tsororo.
Am dala lemo nake so ka samu na 200, sai kuma ayaba ta 300. Ah, ka samu wancan babbar mana.
Ta fi ƙarfin kuɗinka.
Ba damuwa ka sa.
To.
Yawwa. Hello Bintu? Kin ga dan Allah ki tara dai sau kawai ki wuce gida kawai. Wallahi akwai abin da nake. A'a, wallahi da abin da nake kawai ki tara dai sau ki tafi. Ka gaban canjin.
Motsin wa nake ji a nan?
Ni ce.
Au, kin gaji da wajen kenan?
Akwai sauran ɗumame ne, yunwa nake ji.
Sai ki je can ki nema. In ce ko ba fita kika banni a cikin gida ba, wato taki ta kawo ki.
Ni dai a bani, yunwa nake ji.
Ke, wanda magana abinci ke damuna da shi babanki ya kawo ne?
Ni ko kanzo ne a bani zan ci.
Idan baki da abin yi mai mahimmanci, sai ki koma inda kika fito, ko ki je can wajen babanki inda yake aiki ya baki abincin ki ci, tunda kin ce ba za ki sana'a ba. Ko baki ji ba?
Haba yar uwata, wai me yake damun ki ne? Ki duba ki ga irin halin da kika sa kanki bayan matsalan da kike ciki. Ki sanar da ni abin da yake damun ki. Haba Sa'adatu, yanzu tafiya za ki yi ki bar ni? A lokacin da nake buƙatar ki, kin san fa bani da kowa sai ke. Dan Allah kar ki tafi ki bar ni. Ki kwantar da hankalinki. In dai akan wannan maganan ne, na fasa tafiya. Na gode Sa'adatu.
Kai ni fa gaskiya na gaji. Mun rarraba muku yanar in ya so cinikin da mutum uku suka yi sai in raba mana gaba ɗaya don ni gida zan tafi.
Ki bari mu ƙarasa gun mai shayin can ya so ki tafi gida.
Gaskiya ni raba muku zan yi yau, ba zan je wajen mai shayin nan ba.
Ni fa na san adadin kuɗin da aka ba, ₦1,400 da yan kai.
To wai ca ne zan hana ku? ₦100-100 zan ba ku riƙe ragowar.
Cap, ai wallahi ba ki isa ba, 150 50 za ki ba mu ki riƙe ragowar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Gimbiya, sannu.
Yawwa.
Ya jikin?
Da sauƙi.
To Allah ya sauke. Ke kaɗai ce a nan ne?
A'a.
To.
Ka ji aibi da wata magana. Ya zai a barta ita kaɗai?
To ba abin da na gani ba zan faɗa tunda ban ga yan biyun nata ba.
Aibi kenan, kana da riƙe magana.
Gaskiya ne. To Gimbiya, ya jikin?
Alhamdulillah.
Dama tuntuni na gane baki da lafiya, amma ke kika iya yarda kika dage wa ki lafiya ki kalau.
To ai ba ɓoye maka ne ba.
Haka ne.
Ai jikin ma da kyau. Ɗazu likita ya zo ce zai sallame mu, magani kawai muke jira, idan ya kawo mana za mu tafi.
Ok. Hakan ma yayi kyau.
Bar ruwan isha da Allah.
Kin ga yi zaman ki bar na wata ne. Oh.
Kawo in bata.
Ok, to bismillah.
Na gode.
A kawo mana ajiye mata.
O Aibi.
Me kuma aka yi?
Gani ne kana abu kamar mace. Kai, kin fiye surutu Sa'adatu. Barin haɗa mana kayan mu, daga ya zo sai mu tafi.
A ki bari, in dai kaya ne zan haɗa ki.
A bari mu.
A Allah ki bari.
Allah bari.
A ki bari.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
A mutumina. A washe kana cikin asibiti shine kuka neme ni ko?
No, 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 ba ka ba ne abokina. Ka gane? Ina so na gama wannan ziyarar ne in yi so sai kuma in leƙa ofis ɗinka mu gaisa. Eh mana.
Assalamu alaikum.
To ya kai?
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
To sannu Asabe.
Yau sannu.
Ya jikin naki?
A jiki da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Sa'adatu. Wannan su ne magungunan da likita ta rubuta. Ta rubuta kuma duk yanda za a sha yana jiki.
To.
So ta sallame ku kuma.
To.
Ah, my guy.
Ya ne to?
Don koma bakin aiki.
Eh to dama ina da magana mai muhimmanci da za mu yi da kai. Dan haka mu je waje sai mu tafi. Ta ko?
Yawa.
Yawwa. Dr. Faruk. Ai.
Asabe, wallahi Aibi yana burge ni.
Sanda zuwa. Bari in raka ka.
Da ka bar shi.
A ka bar shi ɗin da ya raka ka.
Ke kika jefa min ayaban nan dama don in faɗi?
Ni dai ba ni bace ba, sai dai iskokai na ne suka sani.
Lalle kulluwa ba ki da tausayi. Harkan nan taki babu iska sai iskanci.
Nan ma ya isa. To, ni zan tafi. Amma Ka yi tsammanin gani na kowane lokaci.
Na'am.
Ka riƙe amana. Ka ci gaba da zamanka yadda ka saba tare da bin ƙa'idojin da na shimfiɗa maka na zama a shagon nan. Ka ji ko?
Na ji.
Ka kula sosai da irin mutanen da suke kake mu'amala da su.
Na fahimta.
Sai ka ji daga gare ni ko daga gun malam.
To. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam.
Malam Idi Roadmaster.
Na gajiya.
Assalamu alaikum. Mu gaisa mana, mu gaisa mana, mu gaisa, ina gajiya.
Lafiya lau. Malam, ga guri mu je Da godiya malam.
Ayyukan naku? A ina ga ba damuwa, anan ma za mu iya magana dan ba wata mai tsayi bace.
Eh, gaskiya ne.
Yau kamar yadda aka saba, akwai almajirai na guda huɗu da suka yi sauka, nake son su samu sana'ar hannu. To shine na ke so in kasu wajenka don su koyi irin wannan sana'ar taku.
Malam, ai ina ganin da ba sai ka zo da kanka ba, ko turo suka kace daga gurin ka suke, ina ganin haka ma yayi.
To madalla, sai dai ka san an ce zuwa da kai yafi sako.
Haka ne. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Dan a yanzu akwai yaran da nake koyawa aiki, kuma gurbin gurin mutum biyu ne kawai da ni.
Wannan dan wannan ne ai ba damuwa. Mutum biyun ma Allah sanya musu albarka. Tunda ba yau aka fara ba, rago biyun kuma sai in kai su wajen Awwal mai walda. Ya za a yi kenan, ya kai su a yi?
Eh, ba wani abu bane. Kawai dokoki ne na wannan garejin da ka'idoji, inda za su bi ina ganin ba matsala haka.
To alhamdulillah, masha Allah. Godiya nake. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da ni zan koma. Madalla.
Hello? Hello, salamu alaikum. Ɗazu ba na jin ka ne fa. Ka ga maganan Gimbiya ne. Ka ga kake cewa a barta ta ci gaba da aikin nan nata. Ita kenan kullum cikin rashin lafiya? Dama kake saka ake ɗaga mata ƙafa. Har yanzu fa ba a sallame ta ba. A gaskiya na gaji. Ɗazu ina girki har yankewa ne. Gashi ko aiki ban je ba, sai fatan nan sa ta kama min aiki in ya so na rama mata wata rana. To ni dai wannan abin ya ishe ni, in ka dawo ma ƙarasa magana.
Anti, wai maganar Gimbiya ce?
Eh, wani abu ne?
Eh, mantawa ne da ban faɗa miki ba. Dan gaskiya ba ta da lafiya, har kwantar da ita aka yi a asibiti.
Eh, na sani, domin asibitin mu aka kwantar da ita. Dan na ma shiga na ganta. To amma ya kamata a ce ta turo wani ya mana bayani ai. Kaga sai mu sai da za mu tsara aikin gidan nan.
Haka ne anti, to amma tabbas ne na san ba ta da lafiya dan kwantar da ita aka yi.
Ni dai ba ruwana, na riga na gaya kawunka. Na gaji da wannan halin nata, tunda dai an biya ta kuɗin wancan watan, to na gaji, ni wata yar aikin zan nemo. Ya isa haka.
Anti Bintu ta dawo ne?
Ba ta dawo ba. Ko za ka je ka ɗauko ta?
To shi kenan. Bara a ɗauko ta.
Sa'adatu, kuna ina ne? Na zo asibitin ban same ku ba.
An ba mu sallama ne tun ɗazu.
Ga nan zuwa gidan. Domin kuwa baya ta haihu.
Me ya faru, Anti Kyauta?
Ki bari idan na zo kya ji koma menene.
Wa alaikum salam, sannunku. Lafiya kalau. Lafiya lau. Bismillah, ga waje ku zauna. Yawwa. Yanzu tunda Allah sa kun sauke Alƙur'ani mai girma, kafin ku samu cikakkiyar hadda, shine na je wajen Idi Road Master makanikin nan. Muka tattauna da shi akan cewa za ku rinka zuwa kuna koyon sana'ar.
Masha Allah.
Kamar yadda muka saba da shi, gaskiya yana da dokoki da ƙa'idojin aiki a wajensa. Amma zan muku bayanin su.
Hakan ya yi kyau, masha Allah.
Don haka, na so za ku je kasuwa ku sayo yadin da za ku ɗinka kayan da za ku rinka sawa a yayin da kuke koyon aikin.
Masha Allah.
Idan kun ɗinka, nan da kwana 3 za ku fara fita aiki. Amma za ku zo mu tsara yadda za ku riƙa karatu ta yanda ba zai ci karo da aikin da za ku rinƙa koya ba. To madalla, don haka yanzu kuna iya tashi ku tafi. Allah ya sanya muku albarka a ciki.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya, Ibrahim?
Ina Gimbiya?
Tana ciki a kwance, kasan jikin nata, ko a taso ta?
No, ba sai kin taso ta ba. Kawai idan kin shiga ciki kiya sanar da ita.
Me abin sanar da ita? Kawai ka zo mu shiga ciki.
Ok, to mu je. Gimbiya, jiki?
Alhamdulillah.
To, ni dai dalilin dawowata dai shine gaskiya anti ranta ya ɓaci sakamakon rashin zuwan ki aiki da baki ba.
Amma ta san ban da lafiya.
Eh, ta sani. To amma dai gaskiya ta kasa fahimtar maganganun da na faɗa mata ne a game da ke.
To me sai ta antin take yin haka? Ko dai da wata ne a ƙasa?
Babu komai. Kawai dai ranta ya ɓaci kuma na ji tana cewa za ta nemo wata 'yar aikin ne. Gaskiya Gimbiya, ki daure ki je ki aiki gobe.
Aibi, hakan ba mai yiwuwa ba ne.
Gaskiya Gimbiya, ba na son ki rasa aikin ki. Domin gaskiya ran anti ya ɓaci kuma da gaske take.
Aibi, ni kawai na saduda. Duk abin da Allah ya shi kenan.
Saratu, ki saka baki mana ko za ta yadda.
Ai ba abun in faɗa mata ba ne. Tunda ba ta da lafiya ba yadda za ta yi.
To shikenan.
Jima na Aibi. Gobe idan Allah ya kai mu, zan je a madadinta, zan wakilce ta.
Yawwa, kin ga har kin sa hankali na ya kwanta.
Na gode, ‘yar uwata. Na gode da irin kulawan da kake ba mu.
Babu komai. Kawai ke dai Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Maraba da Kyauta.
Yawwa, sannu.
Su Kyauta manyan gari. Lafiya dai ko?
Lafiya mana, ke ma kin san raguwan kuɗaɗe na na biyu.
Ina ganin ki sai daga bana ya faɗi.
Gaban ki ya faɗi sai ka ce ke ku kin ga mutuwar ki?
Kin ga zo mu shiga ɗaki, ga mun daƙo na sai mu ci.
Man daƙo kuma ai sai ku sabuwa. Ni yanzu shiga ki lalubo min kuɗaɗe na.
Wai, haƙurin nan dai da kika saba yi Kyauta, shi za ki ƙara yi. Garin ne sai a hankali.
Haƙuri, haƙuri. Shiga ki ɗebo min ruwa na sha.
To, bari in ɗauko miki.
Yawwa. Alhamdulillah. Ruwan naki kwa da ɗan sanyi-sanyi.
Eh wallahi, kin san daga randa na ɗebo shi.
Allah sarki. Ki hanzarta tanda min kuɗaɗe na, zan dawo nan ba da daɗewa ba.
Allah ya bani iko.
Na ce ba? Baki da ɗan wani abu ne da zan samu in siya ko kakara ce mu yi?
Ina na gan shi kyauta.
Ke kwa ko ƴar Samiran nan baki da ita da dish da kwanon Hajiya mai haƙorin maka baki da shi?
Ina da su kyauta, kina ganin haka? Kina ganin jarin ma 500 nake nema yanzu na rasa?
Allah ya yi miki talaucin nan da yake damun ki.
Amin.
To ni dai ki tanadar min da kuɗi na zan zo in karɓa. Yanzu zan je gidan yaran na 'yan gudun hijira. Saboda haka yau gaba ɗaya na wallahi a ɓace yake.
To shikenan, Allah ya bani iko.
Sai na dawo.
To.
Tanadar mun fa.
Allah huta gajiya.
Tukur Communication.
Ajiya kyauta dillaliya.
Ya kasuwar?
Wala alhamdulillah, ya gari?
Wallahi lafiya kalau.
Masha Allah. Wannan fa menene?
Wallahi waya na kawo maka siya.
Gaskiya ba zan sai wayan nan taki ba. Saboda waccan wayan ma da kika kawo min kwanakin baya, asara ta zame min gaskiya. Don haka ga wayarki.
Asara kuma? Wace irin asara?
Kwarai kuwa, asara, saboda wayar sata ce. Ba dan Allah ya kiyaye ba, muna mutunci da mai wayan nan da sai kes ɗin ya kai mu ga police station.
Haba Tukur. Haba Tukur, shekara da shekaru muna wannan harkar. Ba a taɓa samun matsala ba sai yanzu ne zaka ce ma an samu matsala? Kai dai kawai ka ce ba za ka siya ba.
Gaskiya ni ba zan siya wayarki ba, don haka ki ɗauka ki kawai, duk wanda zai siya ya je siya, amma ni ba zan siya ba gaskiya.
Mutumina, Sanda zuwa.
Eh. Abi abi.
Ta ce ka ƙaraso kenan.
Ai na ƙaraso, to ba dole in zo ba. Kai da kace in zo za mu tattauna, akwai wata muhimmiyar magana da dami.
Gaskiya to dama ba wani abu ne babba. Ka gane? A game da maganar ƙungiya ne. Na kuma yi design ɗin irin abubuwan da za mu fara.
Hakan yana da kyau fa. Amma kana ganin ba mu garaje ba kuwa?
A'a, ba wani garaje kuma. Ba wani garaje. Ai ka san da zafi zafi akan daki ƙarfe ai.
Eh, haka ne fa mutumina. Wannan yana da kyau.
Wallahi.
Ai abun dubawa a nan shine ka san ba wani kuɗi da yawa muka tara ba fa.
Ha. To kai banda abinka, kai baka bari ka ji ma menene ba amma ka fara ƙorafi akai.
Haka ne fa.
To ka gane, to ba wani abu ne project muka ɗauko babba ba, ka gane? Kawai dai muna so mu yi wa almajiran malam na ta'ala makewayi ne.
To, an zo wajen. Ai na faɗa maka, dama in ka jirin wannan maganar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ai na gama harkar kuɗi ce, harkar kuɗi kuma yanzu ba mu da kuɗi, ba mu da kuɗi da yawa.
Ka ga ba wani abu ne mai yawa da za mu kashe fa. Za mu nemo kawai katakwaye ne da kwanuka. Ka gane, sai kuma yashi da siminti da za mu yi amfani da shi wajen daɓe. To za mu yi musu a wato wajen wanka guda ɗaya, sai kuma wajen tsuguno guda ɗaya.
To ai babu laifi, hakan yayi, wannan idea ta yi kyau. Amma fa hai, ina na kan bakana mutumina. Hai, wannan abubuwan ina na kan bakana kan cewa wayannan abubuwan za su ci kuɗi.
Kai kaji ya Dr. Faruk, ai ba wani abu mai yawa za mu kashe ba. Ka gane? Wa ga maka za mu je mu bawa da aikin wa wani katin construction company ne? Mu za mu yi.
Haka ne fa mutumina. To shikenan, ba wani abu, Allah ya taimaka.
Salamu alaikum. Ina Sa'adatin take ne?
Wa alaikum salam. Anti Kyauta, menene?
Kamar yadda na gaya miki cewar baya ta haihu, to bayan ta haihu. Kaf abin da kika gaya min na kwashe na gaya Madam Gloria. Saboda haka ta ce sam ba ta yadda ba, ba kuma za ta lamunta ba. Saboda haka ta ce ki tattara mata kuɗaɗenta ki biya ta.
Amma Anti Kyauta, na faɗa miki dalili na. ‘Yar uwata ce ba ta da lafiya, ta za in tafi in batta?
Wannan kuma ke ta shafa, ke kaɗai ta shafa. Abin da na sani shine ki tattara mata kuɗaɗenta ki biya ta. A wuce gurin. In ko ba haka ba, wallahi tallahi Sa'adatu, duka abin da ya biyo baya ke kika siya kika biya.
To kaga dai a taƙaice ina ga kuɗin da muke da shi a asusu ya isa mu sai katakwaye, mu sai kwanuka, mu sai yashi da siminti, ka gane? Wanda za mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina ganin don mu rage wa kanmu cost sai mu shiga cikin ma'aikatan mu waye da mu.
Ƙwarai kuwa, wannan haka ne.
Maganar kuma banɗaki, ka gane? Za mu nemo mai yin haƙo ne kawai, idan ya gama a biya shi. Shi kuma slab idan mun tashi zan shige gaba, ka gane? Mu je mu local government a nema mana, wato ɓangaren community kenan.
Sai a nema sai a ba mu shi mu yi amfani da shi. Kaga ina ganin za mu samu sauƙi haka.
Haka ne, wannan shawara haƙiƙa ta yi. Kaga ta hakan ne za a sauƙaƙa wa su yaran. Ba sai sun je bola ko kwatarci don biyan buƙatunsu ba.
To, kama ga abubuwan da muka wannan. To wannan shine yadda za mu gudanar da aiki.
Amma na ga kamar baka ƙarasa ba ko?
Eh, ban kammala ba gaskiya. Eh, amma idan na ƙarasa to zan kai isko sai a zauna sai a duba idan da wasu shawarin da za a bayar. Ka gane ai, sai a ɗora akan abin da na yi ko ba haka ba ne, sai a gyaggyara.
Hakan yayi kyau. Don haka ma ka ga ƙwara mu fara wani abu. Don in muka fara haka wataƙila zai iya jawo hankalin matasa da mutanen unguwa su shigo cikin ƙungiyar ko kuma su taimaka. To bari idan mun tashi daga nan zan rubuta takarda ta kiran taro.
Ka ji ka. Kai da kake likita. To dai shikenan, idan ka tashi sa ranar dai sai ka kula kar ka sa mana ranar da kake da night duty haka ko kuma ranar da kana da duty.
Ba wani abu.
Salamu alaikum. Alawiya? Gimbiya? Gimbiya? Alawiya?
Mata da kake ganin su, wallahi malam, yadda daɗi baya zaunar da su, haka wahala ba ta korar su.
A nan garin akwai wata mata da zan ce ina santa ta tsaya tana min wani feleke, tana min yawo da hankali?
Ni ba soyayya ce a gabana ba.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Tunda ma abin naku rashin mutunci ne, wallahi zan ɗauki matakin da ya dace. Na ce zan ɗauki matakin da ya dace tunda abin rashin mutunci ne.
Ke? Ya aka kika jika ruwan wanke wanke haka?
A'a, to me?
Ke? Saboda baki da mutunci momin ke gaya wa haka?
Na menene kuma?
Daɗin Kowa Sabon Salo.